Ƙwayoyin halittar da suke wajen. Sannan za a iya bada antibiotics da za su iya zuwa su kashe bacterium da kanshi. Amma kuma kamar yadda ake faɗa, rigakafi ya fi magani. Diphtheria, wato mashaƙo, cuta ne da za a iya karewa ta hanyar rigakafi. Dan Allah, dan Allah iyaye, ku tabbata kuna ba wa 'ya'yanku rigakafi, domin yara sun fi kamuwa da wannan cutan. Idan an yi wa mutum rigakafi, chances ɗin shi, wato risk ɗin shi, is lower than wanda ba a mishi ba. To yanzu magana shine, ya mutum zai iya kare kanshi? Na farko inda ake kare mutane shine waɗanda suka ci karo da mai ɗauke da cutan, ko masu zama da shi, ko masu kula da shi, ko wanda dai sun haɗu dai aka rabu haka, contact kenan. Ana iya ba su antibiotic prophylaxis, wato za a iya ba su ƙwaya su sha domin ya kare su. Sannan za a iya ba da booster doses, musamman ma waɗanda ba su ƙarasa rigakafin su ba. Rigakafin diphtheria ana bayarwa ne kusan sau uku, kuma yana zuwa ne tare da rigakafin tetanus da kuma rigakafin wani abu da muke cewa pertussis, wato DPT, diphtheria, pertussis da tetanus tare ake bayarwa. To dan Allah iyaye, mu tabbata muna kai yaran mu ana musu rigakafi, kuma mu tabbata an ƙarasa rigakafin nan. Sannan kuma.